Littafin Big Uncle kashi na 21. Ƙanƙance ido ya yi, haka ya sa FG ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Lumshe nashi idon ya yi cikin kurari ya shiga duniyar tunani kafin muryar Doctor ta sa ya buɗe su babu shiri, inda yake cewa, "Ka yi haƙuri please, domin kuwa ko mu muna buƙatar nutsuwarka, kasancewar yarinyar na ɗauke da jinjirin ciki wanda bai wuce ko da 2 weeks ba. Yanzu dole kulawar cikin za ta kasance ta musamman gudun kar gubar ta shafe shi." Da ƙarfi Jay ya ce, "Cikin haifuwa?" "Eh ƙwarai, cikin haifuwa." Idon shi a waje, "Cikin haifuwa? She is pregnancy sir." Dafe kai ya yi cikin tashin hankali ya ce, "Ya Allah," domin ga farin ciki ga baƙin ciki duk a lokaci ɗaya, kana ga fargabar abin da zai iya zuwa ya dawo ga a cikin. Dafa kanshi FG ya yi cikin tausayawa ya ce, "Kai ka kar ka tada hankalinka Jabir, domin ba mu san abin da Allah ke nufi ba na yin hakan. Kawai abin da ya dace mu yi yanzu sanin yadda za a ceto rayuwarta da ta abin da ke cikinta. Za mu yi aiki sosai a kanta sir FG, kuma za mu tabbatar da samun lafiyarta, kar ka damu." Suka tsinkayo muryar doctor ɗin, domin sosai Jay ya bashi tausayi. Jinjina kai FG ya yi yana masa godiya kafin ya juya Jay ya ce, "Jay, ina so mu fara bincike ta inda wannan abin ya faru, domin ko mene ne shiryayyen abu ne, kuma ina so ka shina tun yaushe wannan abin ya same ta, kafin ka farga har ka kawo ta asibiti, domin kuwa wannan gubar cikin second take fara aiki a jikin mutum. Kaga idan fita ne kuka yi, to a wane wuri ta samu abun ɗin? Idan kuma ba fita kuka yi ba, to dole a cikin gidanka za a fara bincike. Idan kuma daga cikin gidanka ne, wallahi ko waye ya ha'ince mu aka haɗa baki da shi gurin aikata wannan mummunan aikin, wallahi zai gane da wa yake tare." Tun da FG ya fara magana gaban Jay ke dukan tara-tara, domin dai ya san ba inda suka je duk a wurin ranar, kana tana kwance a cikin lafiya ƙalau har kiran da Salma ta yi mishi suka je part ɗinta, kana da ƙafarta ta zo har hawa ta takwas ba abin da ya faru da ita. Gaya ta yi masa magana a lokacin da zai shiga part ɗin Salma. To bayan ta buɗe falon Salma ne wannan abin ya faru kenan idan bai manta ba. Kalaman FG na cewa shine ake hari ba ita ba, kuma abin da ya faru a gidan shi. Tabbas zancen FG zai zama gaskiya saboda shi Salma ta kira. To kuma me yasa Ikhlas ta hana shi shiga ita ta je? Haka na nufin ta san wani abin kenan, kuma ta ba da rayuwanta ne wurin ceto nashi rayuwar, ko yaya abin yake? Shi fa gaba ɗaya kanshi ya ƙulle. Yana cikin wannan tunanin ne brain ɗin shi ta ƙara haska mishi wani abin. Salma ce ta kira shi fa, kenan da ita aka haɗa baki, ko ita ce da kanta ta zo da shi kenan? Ai yana zuwa nan a tunaninsa ya miƙe a fusace yana kiran sunan Salma. "No" kawai ya ce ya yi waje zuciyar shi na zafi. Da sauri FG ya mara mishi baya, jin sunan wanda ya kira da kuma yanayin fitar shi. Abin ya bashi tsoro, sai dai bai same shi ba, domin yana isa parking space Jay na tayar da mota cikin azababben gudu ya bar asibitin. Haka ya sa shi ma ya shiga tashi motar a tsiyace, shi ma ya mara mishi baya. Gudun tsere suka riƙa yi har suka zo gidan Jay ɗin a tare. Ko parking bai yi ba ya ɓalle murfin motar ya fito. Cikin zafin su na 'yan ball FG ma ya fito tare da shan gabansa, bai ce mishi komai ba ya ja hannun shi suka nufi wurin lambun gidan. Duka da kallo escort ɗin Jay suka bi su, domin babu mai damar shiga ko yin magana a cikinsu, domin sun san dukkansu ɗaya ne. Idan ma sun ce za su shiga, to za su sha mamaki a gun Jay. Suna isa inda babu mai ganin su, FG ya riƙe shi yana faɗar, "Jabir, wai lafiyarka kuwa? Kar fa wannan abin da ya faru ya sa ka ƙarasa tunaninka. Me ya kawo zancen Salma a cikin wannan maganar, iye?" Idonsa ya runtse da ƙarfi yana jin zuciyar shi na mishi mugun zafi. Kusan minti 2 kana ya ce, "Fadil, dole na kawo zancen ta wallahi. Tun lokacin da aka aura min yarinyar nan hankali na ya kasa kwanciya da ita. Kana ita ce wanda ta kira ni muna tare da Baby lafiya ƙalau akan cewar na taimaka mata bata da lafiya. Shine fa abin da ya kai ni part ɗinta kuma har Baby ta bi bayana ban shina ba." Riƙe kafaɗunsa ya yi kana ya ce, "Fadil, Baby da ƙafarta ta zo har part ɗin da Salma take, kuma ita ce ta hana ni shiga falon, ita ta shiga, Fadil. Hankaɗe ni Baby ta yi kaɗan na faɗi, kana ta shiga falon kanta tsaye. Shigar da ke da wuya aka cillo ta waje. Daga nan fa bata ƙara sanin me ake yi ba. Kuma da duk a gabana aka yi wannan abin, Fadil. Idan ban zarge ta ba zan zargi waye? Duk wanda nake tare da su mun fi ƙarfin shekara 10 a tare cikin gidan nan. Ita kuwa jiya da zuwanta ne wannan abin ya faru a yau. Gaya min wa kake so na zarga? Kuma fa abin da ke ƙara ɗaure min kai shine, shin me yasa Baby ta hana ni shiga falon kuma ita ta shiga? Shin akwai abin da ta shina ko yaya? Kana ta ba da rayuwanta kenan domin tawa rayuwar? Abin yake ƙulle min kai wallahi. Sam na kasa fahimtar Fadil. Dole ne in je ga wancan yarinyar domin wallahi ban yarda da ita ba." Ya ƙara zancen yana wani irin huci kamar kumurci. Ajiyar zuciya FG ya sauke kana ya ce, "Shikenan Jabir, ba zan hana ka tuhumarta ba domin kana da dukkan hujjan tuhumarta, amma mu bi komai a hankali domin ka daina kallon cewar wai ka jima da waƴancan yaran naka a gida ba za su iya cutar da kai ba. Wannan labari ne domin mugu baya da kama. Kana wanda ke neman rayuwarka ko mene ne na makirci zai iya ƙulla maka domin ya cimma burinsa kuma ya wanke kansa. Ka ga mutane suna da matsala. Ina fatar ka fahimta. Baby kuma tabbas akwai ayar tambaya a cikin lamarinta, sai dai duk abin da muke son sani ba mu isa mu shina ba sai a bakinta. Sabida haka yanzu mu yi fatar Allah ya bata lafiya, daga nan sai mu ji ko mene ne." Kai kawai Jay ya jinjina mai ba tare da ya ce komai ba suka juya zuwa ɗayan shashin. Koda suka shiga ba kowa a falon, hakan ya sa suka nufi part ɗin Salma. Still ba kowa a falo. Ta bedroom Jay ya nufa, shi ko FG ya yi tsaye a falo yana jiran fitowarsa. Sai dai Jay na ɗaura hannunsa a handle ɗin ƙofar ya ji tana faɗar, "Sorry sir, wallahi ina ta kiranka amma wayar ta ƙi zuwa ne." Bai ji me aka ce mata ba ta ce, "Miss you too, wallahi over ma kuwa." Ɗagowa ya yi ya kalli FG kana ya yi masa alama da ya zo da hannu. Ba musu kuwa ya nufe shi suka tsaya a bakin ƙofar suna sauraron abin da take faɗa. "Eh, na yi kamar yadda ka ce, but dan dai ban san dai me ya faru ba, amma na ji ihun shi yana kiran wancan tsinanniyar yarinyar." Shiru ta yi tana sauraron abin da Harun ɗin ke cewa kafin ta ce, "Eh to yanzu dai ba sa gidan ma, ina jiran su dawo ne na ji abin da ke faruwa. Amma tabbas kamar yadda ka ce haka na yi, kuma da na kira shi ɗin ya zo. Dama ka ce idan na ce bani da lafiya zai zo domin yana da tausayi. Ai ko na gani kuma na tabbatar domin wannan kam ya yi aiki." Ta faɗa tana dariya. Ido waje FG ke sauraron ta yayin da Jay ya cika ya yi fan tamkar zuciyarsa za ta fito waje. Ai bai bari ta ƙarasa wayar ba ya ɓalle ƙofar ya shiga. Wata irin zabura ta yi Tana yin baya a razane ta yi jifa da wayar hannunta tana cewa, "Lafiya kuwa sweet?" Ai bai bari ta ƙarasa ba ya yi mata wata muguwar shaƙa tare da falla mata maruka a jere har guda shida. Kana ya yi ball da ita sai da ta daki da jikin bango. Cikin sauri FG ya riƙe shi domin babu wanda ya ce mata ƙala a cikinsu. Sai yanzu ne da FG ya kira shi. Ya kalle ta cikin baƙin ciki kana ya ce, "Wallahi billahi duk wani abin ya samu Baby sai na shafe ki ke da ahalinki a doron ƙasa. Banza ɗiyar marasa tarbiyya." Jan shi FG ya yi ke suka bar bedroom ɗin. Aiko suna fita ta shiga sauke ajiyar zuciya domin ta ɗauka sun ji wayar da take yi, amma a kalaman shi ne ta fahimci ba su ji ba. A tata fahimtar kawai ta ɗauka wani abin ne ya samu karuwan tasa, ya ɗauka ita ce ta yi masa hakan. Tana kawowa nan a tunaninta ta janyo wayarta tare da dokawa Anty Mimi ƙira. Ta shiga Anty Mimi cikin sa'a kuwa ta samu Anty Mimi. Na ganin ƙiran Salma ta ɗaga tana faɗar, "Amaryan ƙani, ya kuke?" Bata ƙarasa ba ta ce, "Subhanallahi, me ya faru? Me ya faru kike kuka Salma?" Cikin kuka ta ce, "Anty, hate hate me, wallahi Jabir kashe ni zai yi sabida baya so na." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma Salma? Me ya faru hakan? "Wallahi anty, akan wannan yarinyar ne 'yar shi yake neman kashe ni har da zagin iyayena bayan ya min mugun duka yanzu sai da abokin shi da ya kawo ni gidan nan ya fitar da shi." Ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai duk akan menene Ikhlas ɗin ta yi miki? Ko da yake bari na ƙaraso gidan yanzu, ina cikin Ingila yanzu jirginmu ya sauka. Yi haƙuri kin ji Salma, zan zo yanzu. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar tana kallon Jalal da ke tambayar ta abin da ke faruwa. Haukar ƙani ne, ta ba shi amsa kuma akan matarsa. Jalal. Wai dai bari mu ƙarasa gidan kawai. Ka kira Fadil kuwa? Yanzu muka gama waya ya ce min yana hanya. Ok, Allah ya kawo shi lafiya. Wuri suka samu suka tsaya a cikin airport ɗin suna jiran isowar FG. Zuciyar Anty Mimi sam babu daɗi. Shi kuwa FG suna fitowa daga gidan Jay ne kiran Jalal ya shigo wayarsa. A nan ne yake gaya mishi cewar sun sauka shi da Anty Mimi suna airport. Wannan abin ya yi mishi daɗi domin ko ba komai zuwan Anty Mimi zai kawo sauƙin abin sabida idan bai manta ba Anty Mimi kawai ke iya tanƙware Jay idan ya botsare musu. Dama shine abin da yake ta zillimi tun ɗazun a zuciyar shi da ta fara aiki domin ya san da ta fara to komai ya lalace. Shi yasa ya sa aka kira mota kawai suka nufi.